Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka Almasi Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kammala ziyarar aiki a ƙasar Saudiya, inda ya halarci babban taron bunƙasa cinikayya tsakanin Saudiya da nahiyar Afirka. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya yi wa Muryar Amurka bayani akan ganawar da Najeriya ta yi da yariman masarautar Saudiya. Bayan haka za ku ji cewa masu yin kayayyaki a Najeriya suna gani kayan da ake shiga da su ƙasar daga China suna kashe masa kasuwa da kawo rashin aikin yi da kuma fatara. Lamarin da masu sharhi suka ce ya kamata a ƙarfafa masana'antu a nahiyar Afirka. Muna kuma tafa da rahoto na musamman akan tsokacin masu sa ido akan zaɓen gwamnan jihar Kogi a Najeriya. Bayan haka za mu kawo muku labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Sojojin ƙasar Mali yau Talata sun ce sun sake kwato birnin Kidal da ke arewacin ƙasar daga wurin 'yan tawaye bayan wani samame wanda ya yi sanadin halakar wasu 'yan tawayen da dama. Sake kwato birnin na Kidal da aka ce an yi, wanda babu wata majiya da babu ruwanta da ta tabbatar, na iya zama wata mashahuriyar nasara ga sojojin Mali, ganin yadda kafin nan kusan an kasa ma jin ɗuriyarsu a birnin, yayin da 'yan kabilar Azbinawa ke iko da kaso mafi yawa a arewacin ƙasar. Yau sojojinmu da dakarun tsaro sun ƙwace Kidal. Ba mu kammala aikinmu ba, a cewar jagoran sojojin da suka yi juyin mulki a Mali, shugaba Assimi Goita, ta kafar X. Ya ƙara da cewa zan iya tunawa aikin namu ya haɗa da sake kwatowa da kuma kare yaucin yankunan ƙasarmu ba tare da sallamar da wani sashi ba, bisa ga ƙa'idar ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Masu ayyukan ceto yau Talata sun ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu Indiyawa 40 masu aikin gina hanyoyin ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka makale cikin wani sashi na wata babbar hanyar ƙarƙashin ƙasa a tsaunukan Himalaya wadda ta rufta da safiyar ranar Lahadi. Tawagar masu ayyukan ceton ta yi ta tone wani rami cikin baraguzan da zumar zurara wani katon bututu wanda za a iya amfani da shi wajen zakulo ma'aikatan da suka makale ɗin zuwa waje. Hukumomi sun ce ma'aikatan waɗanda suka makale na tsawon sa'o'i 60 na cikin ƙoshin lafiya, kuma an yi ta ba su abinci, ruwan sha da kuma iskar shaƙa ta oxygen. Sannan an yi ta tuntuɓar juna akai-akai tsakaninsu da masu ayyukan ceton. Ana ganin za a iya kuɓutar da ma'aikatan zuwa daren yau Talata ko gobe Laraba. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce dole ne fa a kare asibitocin da ke cikin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da auna cibiyoyin lafiya a wannan yankin ƙasa na Falasɗinawa, bisa zargin cewa Hamas na rabewa da asibitocin. Shugaba Biden na ansa tambayoyi ne kan taɓarɓarewar al'amura a asibitin Al-Shifa, wanda shine cibiyar lafiya mafi girma a birnin Gaza, wanda kuma sojojin Isra'ila ke ci gaba da yin masa ƙawanya na tsawon kwanakin nan. Al'amura sun tsaya cik a Al-Shifa saboda rashin makamashi, abinci da ruwa. Dubban majinyata da suka matsu sun gudu daga asibitin na Al-Shifa a ƙarshen mako, inda suka bar sauran majinyata 650 da wasu dubban Falasɗinawan waɗanda aka raba su da muhallansu kuma suke ƙoƙarin neman mafaka. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. An yi afuwa ma tsohon jami'in binciken Rasha Sergei Katzy Kubarnov.
Wanda aka samu da hannu a kashe wata 'yar jarida mai binciken ƙwaƙwaf Anna Politkovskaya a shekara ta 2006 bayan da ya shiga yaƙin Ukraine, a cewar lauyansa a yau ɗin nan Talata. Dubban fursunoni ne aka ce an tura su yaƙi a Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da farmakinta a watan Fabrairun bara, inda masu suka suka ce wasu daga cikin fursunonin sun sake aikata manyan laifuka bayan da suka dawo daga fagen daga. A matsayinsa na mayaƙi na musamman, an gayyaci Kadzi Kurbanov ya rataba hannu kan wani kwantaragi na shiga wannan aiki na soja na musamman. Bayan da kwantaragin ya ƙare, a masa afuwa a ƙarƙashin dokar ikon shugaban ƙasa, a cewar lauyansa Alex Michael Chik a kafar labarai ta AFP.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kammala ziyarar aiki a ƙasar Saudiya, inda ya halarci babban taron bunƙasa cinikayya tsakanin Saudiyyar da nahiyar Afirka, har ma ya yi aikin umara a Makka. Bayan taron, ministan al'amuran ƙasashen waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, da ya wakilci shugaba Tinubu wurin ganawa da Yarima bin Salman na masarautar Saudiya, ya shaidawa wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa yadda ta kaya.
Wannan ganawa na shugabannin nan guda biyu, an tattauna abubuwa da dama, an kuma yanke shawara cewa akwai alkawurka wanda ya kamata a ce an sa hannu a baya ba a sa ba. Saboda haka za a gaggauta sa hannu domin ƙasashen ya zamana sun fara aiki kusa da kusa don bunƙasa tattalin arziki. Kuma shi Crown Prince Mohammed bin Salman ya jaddada mahimmancin Najeriya ga duk wani mai zurfin tunani. Ya ce lalle Najeriya za ta kasance kusan ƙasa da ke cikin na 10 na farko a ƙarfin tattalin arziki. Saboda haka duk wani mai zurfin tunani da yake shugaba zai so a ce wannan faɗaɗa tattalin arzikin da za a samu na Najeriya yana ciki, kuma da shi aka yi. Saboda haka Saudi Arabia tana da wannan sha'awa. Saboda haka wannan wato kusan ganawa ne wanda yake da matuƙar muhimmanci don kuma matsayin Saudi Arabia ita ma a duniya, wanda kusan dai an san cewa tana kusan na farko ko na biyu za a ce a wato ɗanyen mai da kuma sarrafa shi. To amma kuma abin da suke yi yanzu, kusan suna sa hannun jari mai yawa fiye da kowace ƙasa a karkata tattalin arzikin nasu ya koma kuma su ne za su zama na ɗaya, wato kamar samun wutar lantarki ta hasken rana, sola, da kuma gina wasu irin manya-manyan garuruwa na zamani wanda ake kira smart city, wanda kusan komi za a dinga samun wutar lantarki da kwamfutoci da wasu abubuwa na zamani na ci gaba wanda babu wata ƙasa da za ta samu irinsu. Akwai garin da suke gina wanda suke kira The Line misali. Saboda haka mu ma muna neman mu haɗa kai da su, ya zama na koda bayan ɗanyen man ya ƙare ko iskar gas ta ƙare, mun kuma riga mun tsallake mun ci gaba, muna da wasu hanyoyi daban na samun wutar lantarki da kuma wasu abubuwa na ci gaba da harkar kwamfuta da duniyar gizo da abin da ake kira artificial intelligence, wato kwamfutoci masu ƙwaƙwalwa wanda suke tunani kamar ɗan adam.
Wannan za a iya cewa akwai saka jari da Saudiya za ta zo ta yi a ɓangaren mai na Najeriya da wutar lantarki da su iska gas da sauransu kenan?
Kwarai da gaske, amma kuma ba wai kawai wannan ɗin ba, akwai kuma matatu ma da muke da na mai misali wanda za su taimaka. Kusan an riga an yi nisa ma akan wani abubuwa, amma yanzu da yake shi Prime Minister Muhammad bin Salman ya shiga zancen, za a gaggauta abin da dama ake shirin yi in Allah ya.
To a gaida Umar Faruk Musa da wannan hirar.
Mutane masu amfani da kayayyaki a faɗin duniya sun saba ganin irin kayayyakin da suke amfani da su da aka hada a China waɗanda ke da rahusa. Sai dai wasu masu yin kayayyaki a Najeriya suna ganin kayan da ake kaiwa ƙasar daga China suna kashe musu kasuwa da kawo rashin aikin yi da kuma fatara. Lamarin da masu sharhi suka ce yin watsi da wato rashin ƙarfafa masana'antu a Afirka shi ke haddasa hakan. Ga fasarar rahoton Gibson Emeka daga Abuja. A shekarar 2019, Chinabeth Okafo, wata 'yan Najeriya, ta buɗe sana'ar yin takalma masu suna Chinabeth Designs. 'Yar kasuwar tana samo dukan kayayyakin yin takalma na maza da mata a cikin ƙasar. Duk da basirar da take da ita da kuma ingancin takalmanta, Miss Okafo na sayar da takalma 7 zuwa 8 kacal a mako. Ta ce takalman da ake shigowa da su daga China suke kashe mata kasuwa.
When more imported ones are coming in, you see the locally made ones have little or no chance even entering the market.
Idan ana shigo da kayan waje da yawa, waɗanda ake yin sa a ƙasar ba sa samun damar shiga kasuwa sosai, saboda waɗanda aka shigo da su sun riga sun mamaye kasuwar.
Because why? Because the imported ones have already taken over the market.
China ita ce kan gaba a cikin ƙasashen da ke shigo da kaya Najeriya, a cewar ofishin jakadancin China da ke Najeriya. Shagunan ƙasar na cike da kayan lantarkin China masu rahusa da kayan sawa da sauran abubuwan amfani. Abinda mazauna ƙasar irin su Ɗan Bala Bagudu da Christopher Duru ke nema kenan.
The quality of the China product high, and the product and the price is cheap.
Kayan China na da inganci ga kuma arha. A saboda haka, a iya sani na, na fi son kayan China akan na Najeriya.
So based on my experience, I prefer the China's product than Nigerian product.
We always believe that whatever comes
A koda yaushe, mun yi imanin cewa duk abin da ya fito daga wasu ƙasashe ya fi kyau.
will be better.
Amma ba kowa ne ke sayan kaya masu arha ba. Wasu 'yan Najeriya irin su Naomi sun fi son kayan da aka yi a Najeriya.
I prefer made in Nigeria instead of Nigeria is our country.
Na fi son kayan da aka yi a Najeriya akan na China, saboda Najeriya ƙasar mu ce.
You understand? You know, if we in Nigeria don't patronize our own goods, then who will now come and patronize us?
Idan mu a Najeriya ba mu sayi kayan mu ba, to wa zai zo ya saya daga gare mu? Sauran wasu 'yan Najeriya irin su Daniel Nwafo da Sunday Oguche sun ce kayayyakin Najeriya na da inganci.
Most of the things they import from China, most of them is inferior because they are producing it just to export it.
Yawancin abubuwan da ake shigo da su daga China galibin su jabi ne, saboda suna yin su ne kawai don fitar da su ƙetare, ba sa amfani da su a ƙasar su.
They are not making use of it in their country.
I prefer made in Nigeria because 50 years from a shoe manufacturer are stronger than all these Chinese shoes you are wearing that you wash so by the day job.
Na fi son kayan da aka yi a Najeriya, saboda takalman da aka hada a wata masana'anta a ƙasar zai yi ƙarko fiye da takalman China da muke sawa, waɗanda da ka wanke su da sabulu sai su koɗe.
You call it a day job because it's not good.
Abin da muke kira aikin rana ɗaya, saboda ba su da inganci. Obinaya Oruwakpa, mai nazari kan haɓaka tattalin arziki, ya yi imanin cewa Afirka ba ta ƙarfafa ɓangaren masana'antu don yin gogayyar tattalin arziki da China.
That many African countries, especially Nigeria,
Yawancin ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, ba su da isasshen makamashi da wutar lantarkin da ɓangaren masana'antunsu ke buƙata. Za ka ga matsalolin rashin aikin yi, rashin ingancin sarrafa kayayyaki da tsadar sarrafa kayayyakin. Ƙwararru a fannin tattalin arziki sun yi imanin cewa hanyar da Afirka za ta bi wajen kawo ƙarshen ƙalubalen tattalin arzikinta, kama daga rashin aikin yi zuwa hauhawar farashin kayayyaki, ita ce ta rinka amfani da abubuwan da ake haɗawa a ƙasashen nahiyar. Mutane da yawa kamar Oruwakpa suna kira ga gwamnatocin Afirka da su ba da fifiko wajen haɓaka fannin fasaha da ababen more rayuwa don bunƙasa kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasashen Afirka. To madalla, yanzu kuma ga rahoto na musamman akan tsokacin masu sa ido game da yadda zaɓen gwamnan jihar Kogi a Najeriya ya kasance.
Bayan da hukumar zaɓen Najeriya ta ayyana Alhaji Usman Ododo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kogi wanda aka gudanar a ranar Asabar ta ƙarshen wannan mako da ya gabata, masu sanya idanu sun ce zaɓen ya gudana cikin nasara, kuma hukumar zaɓen Najeriya ta yi ƙoƙari sosai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Haka zalika masu sanya idanu a kan zaɓen da suka zo nan jihar Kogi Sun ce sun ji daɗin yadda zaɓen ya gudana ba tare da wani tashin hankali ba. Dr. Adebayo Babatunde shugaba ne na wata ƙungiya mai suna Your Vote is Your Voice in Africa da ke Abuja, da ya kasance cikin masu sanya idanu a zaɓen na jihar Kogi, ya ce lamarin fa ya yi kyau domin babu tashin hankali.
The election in Kogi State, and where I observed the election is Okene, Adavi and other areas.
Zaben na jihar Kogi, a iya inda na sa idanu a garuruwan Okene da Adavi da kuma Kaba da Mopamuro da sauransu, abin yayi domin babu wata rigima. Zaben ya tafi yadda ake so, sai dai shawarar da zan bai wa hukumar zaɓen Najeriya shine ta ƙara inganta na'urarta ta tantancewa, wato BVAS, domin masu kaɗa ƙuri'a sun yi ƙorafi a kanta.
The voters, they are complaining that the BVAS machine is not in order.
To shi ma dai Alhaji Aremo Ade da ya wakilci wata ƙungiya ta matasan Najeriya masu sanya idanu a kan zaɓen ya ce zaɓen na jihar Kogi an yi ƙoƙari sosai domin an tabbatar da adalci a zaɓen.
The election is free and fair according to the place that I visited.
Ya ce duk inda na zagaya ban ga wani magudi ba a zaɓen, kuma babu rigima, jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su.
The INEC tried their best.
A yanzu dai magoya bayan jam'iyyar ta APC sun ce zaɓe ne na tsakani da Allah, domin kuwa sun nemi jama'a ne kuma suka samu. Malam Tanko Salisu na ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar APC a jihar Kogin.
Eh, mun ci zaɓe ƙwarai, don mun fito mun kara zaɓen, kuma duk wani zaɓe da kaga an yi daidai ne, babu wani abin da aka yi, don mutanenmu da suke arewa duk kowa mun kira su sun zo sun kare zaɓen.
Amma ana ganin kamar akwai magudi. Su 'yan jam'iyya adawa sun ce ba ku ci zaɓe ba, me za ka ce?
Ba magudi da muka yi, don wannan zaɓen kamar yadda su suka shirya aka mu ma muka shirya, don duk wayanda suke nesa mun kira su sun zo kusa kuma sun kada zaɓen, su duba kada zaɓen aka yi, ba inda aka ƙara vote ko aka yi wani abu.
Amma ba ka ga ita ma hukumar zaɓe ta soke wasu wurare da aka ce an tafka magudi ba, ga wannan kamar ya nuna akwai alamun gaskiya ga su 'yan adawa?
Ai su sun sa abin da ya kamata yi, kuma din da aka ce an sauke zaɓen, voting din da aka yi ko an yi wannan zaɓen, ba abin da wannan zaɓen zai yi. To dalilin da yasa kuma su ma suka yi announcing kenan, sun san cewa ba inda wannan za ta je.
Yanzu ba ku da wani shakku ko da 'yan adawa nan sun je ko?
Babu wani shakku, shi yasa muka ce kuma mu ne muke faɗa da ƙarfin murya cewa duk wanda bai yarda da zaɓen da aka yi ba ya je kotu. Eh, babu tsoro, kotun ma namu ne, tunda mu mun san in kai da kake da tsoro, kai ne zaka ji tsoron zuwa kotu, amma kai da kake ganin cewa kai abu daidai, ai ba ka ji tsoron zuwa kotu ba.
Yanzu ku gashi sabon gwamnan nan, menene kuke fata ya kawo muku na ci gaba a jihar Kogin?
Eh, to ai shi ma ya ga yanda mai gidansa yayi, Yaya Bello, so shi ma zai daura daga inda Yaya Bello ya tsaya ne, dan shi a cikin yaran Yaya Bello, ba wai Yaya Bello ya fito da shi kawai ba ne, dole suna tare da Yaya Bello. Yaya Bello ya karance karata din kowa a cikin su, ya ga cewa wannan shine zai ji tausayin 'yan Kogi, yasa Yaya Bello ya ɗauko shi ya basa.
Duk da wannan dai, magoya bayan jam'iyyun adawa na jihar Kogin sun yi fatali da sakamakon zaɓen tare da bayyana shi a matsayin na aringizo. Malam Tanko Shehu ɗan jam'iyyar PDP ne kuma ma na hannun damar Sanata Dino Melaye, wanda ya yi ma PDP takara a wannan zaɓe da ya gabata. Ya ce ba su da shakkun cewa jam'iyyar SDP ta Murtala Ajaka ita ce ta lashe zaɓen.
Ni yanzu nan gaskiya su kansu sun san ba su ci zaɓe ba, amma sun juya kuma bayan da za yi. Ni dai ba zan je kotu ba, amma na san wanda ya ci zaɓe. SDP sun ci zaɓe tsakani da Allah.
Kai a matsayinka na ɗan PDP, kaya da SDP ne suka ci?
Wallahi na yarda. Wallahi na yarda.
Me yasa to, me dalilin?
Saboda dalilin shine in ka duba kaman layin ta wajen inda gwamna ya fito, da yawan wajaje in ka ji daga tun da safe ma mai gidana na ta iyo akan ba zaɓe ba zaɓe, sun rubuta namba sun kawo.
Mai gidan naka?
Mai gidana Dino Melaye. Amma ka gan ka duba ƙasan Gara kuma, in aka ce a yi zaɓen a nan wajen su, sun san ba za su sha ba, ko za su sha da ƙyar ne. Amma shi kuma wannan ɗan SDP ɗin, ka duba a local government tara ya ci wajen takwas, kuma da large vote.
Hukumar zaɓen Najeriya dai ta ce ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da aikinta ya yi kyau, kuma ma A wuraren da aka soke zaɓen bai shafi sakamakon zaɓen ba, kamar yadda babban jami'i na hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Sani Muhammad Adam, ya yi ƙarin bayani.
Kake zaɓe bai shafi sakamako ba, akwai abin da muke kira margin of lead. Wato idan wanda ya ci ya ninka wancan, ba sai mun koma wannan wuri mun yi zaɓe ba, saboda ƙuri'u 16,000 ne kawai. Shi kuma wanda ya ci zaɓe yana da tsira wajen 200,000 da wani abu. Ko da an bibi wannan ƙuri'u na Ogori Magongo an ba wa shi Murtala, ba zai kama wasu wanda ya ci ba. To saboda haka gwamnati ba za ta lalata kuɗinta ta koma ta yi zaɓen da bai dace ba. To shi yasa doka ta bamu dama mu yi amfani da margin of lead, shine wanda ya fi tserewa. Idan tserewar shi ta kai ga ya ninka abin da ake so, shi kenan, shi ya ci zaɓe. So mun yi abin da constitution ta ce mu yi ne, da kuma dokanmu ta zaɓe na Najeriya, da kuma dokokin INEC.
Amma akwai jam'iyyun adawa ba su yarda da sakamakon nan ba, me za ku ce mu?
A ba wanda ya ce bai yarda ba, kowa ya yarda a nan wurin. Ai ana kallon mu a TV. Ba wanda ya ce bai
Kamar SDP sun ce ba su sa hannu ba, sun yi magana.
A sun sa hannu mana, ko ba su sa hannu ba dai an gama zaɓe, kuma sun yi zaɓen. Kuma sun san abin da suka samu, kuma kowa ya san abin da kowa ya samu.
Yanzu kuna da ƙwarin gwiwa ko da sun je kotu ba za su?
Muna da ƙwarin gwiwa, ba mu da wani fargaba, saboda ba tsafi muka yi ba. Mun yi amfani ne da abin da ya gabata, wanda kuma kowa ya gani, kowa kuma yana da agent, so babu wani su ba.
Mazauna jihar Kogin dai sun ce suna cike da kyakkyawar fata da zato mai kyau ga sabuwar gwamnatin jihar Kogin. Dr. Umar Mohammed shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya mazauna jihar Kogin.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ai ana yi masa kyakkyawan zaton alheri, ana yi masa kyakkyawan zaton alheri, kuma mutane suna ganin in Allah ya da wannan gwamnatin sai ta yi abin da na baya ma ba ta yi ba, insha Allah.
Kamar ku Hausawa 'yan arewa da ke zaune nan a Lakwaja, a menene fatan ku daga gwamnatinsa?
To kamar yadda dai gwamnatin da za ta wuce ta ba mu SA ta yi mana abubuwa na alkhairai daban-daban, to muna son wannan gwamnatin ma ta kamanta, insha Allah.
Akwai batun samar da abubuwa na ci gaba a wuraren yankunan da kuke zama, kuna buƙatar irin wannan?
A muna buƙatar ci gaba, sannan muna so wannan gwamnati da za ta shigo ta yi ƙoƙari a samu asibitin haihuwa kyauta a cikin asibitocin gwamnati. Shine kukanmu ga gwamnatin jihar Kogi, shine hawayen da za ta share wa duk wani mai ƙaramin ƙarfi a jihar Kogi. Asibitin haihuwa kyauta daga gwamnati shine abin Da kuma kula da mata da ƙananan yara, insha Allah.
da kula da mata kuma ku?
Kuma muna sa rai in aka yi wannan abin, to gwamna ma aljanna zai.
A yanzu dai lokaci ne zai bayyana matsayin jam'iyyun adawar na jihar Kogi idan an kafa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Lakwaja a Najeriya.
A gaida a Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na wannan ranar ta Talata a yau ɗin nan da Walter Mazzarri, ɗan ƙasar Italiya ɗan shekaru 62 da haihuwa, wanda a yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya Napoli ta ba da sanarwar kama ragamarsa na horar da ƙungiyar. Walter Mazzarri ya canji Rudi Garcia, ɗan ƙasar Faransa da ya kasa nuna kitabus a wasannin wannan shekara ta 2023, ɗauko daga ta zakarun Turai Champions League zuwa teburin ƙwallon ƙafa na Serie A na ƙasar Italiya, inda zakar na kakar bara ta ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Serie A yake yanzu haka a matsayi na huɗu da maki 21 kawai. Tun ƙarshen makon da ya gabata ne aka kyauta zaton ƙungiyar ta Napoli za ta raba gari da kocin ta Rudi Garcia bayan ta sha kashi a ƙarshen makon da ya gabata, mako na 12 na teburin kakar ƙwallon ƙafa ta bana ta Serie A, a hannun Empoli da ci 1-0. A dai can baya, Igor Tudor ne, tsohon kocin Olympique de Marseille ta ƙasar Faransa, aka yi zaton zai canji Rudi Garcia, sai gashi kogo ya zirkice da mujiya. Ita ku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus a yau ne ta bada sanarwar sayo sabon ɗan wasa ɗan ƙasar Australia ɗan shekaru 17 da haihuwa, cewa da Nestori Irankunda. Dan wasan na club din Adelaide United Football Club na ƙasar Australia ɗan wasa ne da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich na Ƙasar Jamus suka nuna cewa suna da yaƙinin tauraron dan wasan zai kyalla nan ba da shuma ba. Ƙungiyoyin Bayern Munich da Adelaide United ba su ba da sanarwar ko nawa ƙungiyar ta ƙasar Jamus ba ta kashe wajen sayan dan wasan da ke bugawa a gefe kuma mai ɗan karen gudu da aika ƙwallo raga. Shi ko ɗan ƙasar Argentina Hernan Crespo, ɗan shekaru 48 a duniya, da ya buga wa club ɗin Parma na Italiya da Inter Milan shi ma na Italiya, a yau Talata ne ya karɓi ragamar club ɗin ƙasar tarayyar Larabawa ko Emira Arab ni na Al'ain. Ɗan ƙasar Argentina zai canji tsohon kocin Ajax Amsterdam cewa da Alfred Schreuder. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a yau ne ta ba da sanarwar cewa tauraron ta Jude Bellingham da ke buga club ɗin Spain Real de Madrid ba zai samu damar halartar kwallaye guda biyu da ƙasar ta Ingila ko Birtaniya za ta buga ba a nan gaba. Dan wasan da ke fama da ciwo a kafada bai halarci wasan ƙarshen mako ba da ya haɗa ƙungiyarsa ta Real de Madrid da Valence, wasan da Real de Madrid ta yi wa Valence cin kaca 5-1. Dan wasan ba zai samu damar bugawa ƙasarsa ta Ingila ba a karawarta da Malta da Macedon a tankaɗe da rairaya na neman shiga kofin nahiyar Turai. Waɗannan wasannin Ingila za ta neman yin nasarori ne don ƙarfafa matsayin ta na jagaba a rukunin ta na sai da haɗa Italiya, Ukraine, Malta da Macedon. Kuma wannan rukunin dai tuni Ingila ta samu shiga kofin Turai na ƙwallon ƙafa na shekara 2024, kuma ita ce ke kan gaba da maki 16 gaban Ukraine na maki 13, sai Italiya mai maki 10 kawai. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Agogon ma'anan na cewa ƙarfe 3:56. To yanzu kuma ga labarai, amma wannan karan a taƙaice.
To a takaicen, sojojin ƙasar Mali yau Talata sun ce sun sake kwato birnin Kidal da ke arewacin ƙasar daga wurin 'yan tawaye bayan wani samame wanda ya yi sanadin halakar wasu 'yan tawayen da dama. Sake kwato birnin na Kidal da aka ce an yi, wanda babu wata majiya da babu ruwanta da ta tabbatar, na iya zama wata mashahuriyar nasara ga sojojin Mali, ganin yadda kafin nan kusan an ma kasa jin ɗuriyarsu a birnin, yayin da 'yan kabilar Azbinawa ke iko da kaso mai yawa a arewacin ƙasar. Masu ayyukan ceto yau Talata sun ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu Indiyawa 40 masu aikin gina hanyoyin ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka makale cikin wani sashi na wata babbar hanyar ƙarƙashin ƙasa a tsaunukan Himalaya wadda ta rufta da safiyar ranar Lahadi. Tawagar masu ayyukan ceton ta yi ta tone wani rami cikin baraguzan da zummar zurara wani ƙaton bututu wanda za a iya amfani da shi wajen zaƙulo ma'aikatan da suka makale ɗin zuwa waje. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce dole ne fa a kare asibitocin da ke cikin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da auna cibiyoyin lafiya a wannan yanki na Falasɗinawa bisa zargin cewa Hamas na raɓewa da asibitocin. Shugaba Biden na ansa tambayoyi ne kan taɓarɓarewar al'amura a asibitin Al-Shifa, wanda shine cibiyar lafiya mafi girma a birnin Gaza, wanda kuma sojojin Isra'ila ke ci gaba da yin masa ƙawanya na kwanaki, wato tsawon kwanaki. Al'amarin da wato al'amura sun tsaya cik a Al-Shifa saboda rashin makamashi da abinci da kuma ruwa. An yi afuwa ma tsohon jami'in binciken Rasha Sergei Korbanov, wanda aka hamu da hannu a kashe wata 'yar jarida mai binciken ƙwaƙwaf Anna Politkovskaya a shekara ta 2006 bayan da ya shiga yaƙin Ukraine, a cewar lauyansa a yau ɗin nan Talata. Dubban fursunoni ne aka tura su Ukraine yaƙi kuma aka masu rangwame.
To.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauki da wani sabon shirin. A madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin da Fiona wa mayi nan dudu da ta haɗa shirin da ma injiniyan mu David. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.